Wani ka ce an ce an yi duniya da lahira, ya ce wani a'a ba a yi duniya da lahira don annabi ba. To don wa aka yi? Kaga Allah ya san da waɗannan husadun nabi kenan. Duk wani abin da za a ce na ɗagawa ga annabi ba sa so. Shi kuma Allah ya riga ya gama ɗagawa ba, an kai ƙarshen wajen da ba sauran gu, an tike annabi Muhammad. Saboda haka tunda Allah ya sani da su ko tunda shi Allah ba shi annabi in an ce maka in ka so ka ce rahama ana nufin ni'ima. Kaga ar-rahmatu an-ni'matu, an-ni'matu ar-rahmatu. To annabi ne gundarin masdarin ni'imar Allah, annabi ne gundarin masdarin rahamar Allah. To Allah kuma ya ce kullu zi ni'matin mahsud. To ina ga kuma ni'imar kanta, lakata maka rahama aka da ni'ima ake ta hasadaka. To ina ga rahamar? Shi sa mahasadan annabi ba sa karewa. Mu dai Allah ya ban mu da shi.
Wanda aka gaya maka wai musulmi wai, wato wannan abu da yasa nake ce wai akwai ban mamaki. Yanzu ko sabulu aka ce za a gaya wa mai hankali amfaninta, ai za ka kalle shi. Balle kuma wannan annabi Muhammadu ba. Da yawa duk yadda muka je sai mun nanata, sai mun faɗi menene sababin da ya zaunar da mu. Ba mun taru ba ne kawai domin mu yi raddi mu hura sifika, ba wannan ba ne dalilin mu. Babban abin da ya tara mu a wannan wajen shine garin Bauchi gari ne na masoya Annabi Muhammadu. Garin Bauchi gari ne na shehunai, musamman kuma wannan zamanin gari ne na Maulan Mushaq Dahiru Usman Bauchi. Sai aka ce a garin Bauchi, garin da in an ce birnin Shehu a yanzu ba Sokoto ba ne, Bauchi ne. Amma wai kuma a garin Bauchi ba Shehu ake zagi ba, a ana kwarzaban martaban shugaban halitta. Inna lillahi, inna lillahi. Yau sai aka ce dukkaninmu mun rufe ido mun yi shiru. Kuna tunanin mun ɗaukaki tutan nan da iyayenmu suka aje? Kuna tunanin mun cancanci a mana caffa akan masoya manzan Allah ne? Kamata ya yi idan ba za mu iya ba da ranmu ba mu yi gunji, kowa sai ya ji. Ba mu yadda da su kan annabi Muhammadu ba. Wannan shine saƙon da muke so mu isar a ciki na farko. Shi yasa muka ce dole a yi zama, zama tana nan daram da gau.
Ya kamata a maimaita.
Dole a yi zama.
Mu yadda da su.
Ba mu yadda da su kan annabi ba.
Ku amsa.
Ba mu yadda da su kan annabi ba. Fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Rayuwar mu fansa ne ga annabi Muhammadu. Abinda ake faɗi yasa dukkanin unguwa kusurwan Bauchi, daga bangon gabar zuwa bangon yamma, bangon kudu, bangon arewa, dukka sai mun je mun isa da saƙon Allah. Domin Allah ya gaya mana wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye fitinan da idan ta zo ba iya azzalimai za ta tarar ba, za ta bi uwa kan jawabi ne. Duk wannan fitinan babu fitinan kaman a soki annabi Muhammadu. Sahabin annabi Muhammadu wanda a ɗaya daga cikin mutanen Madina ne, Zaidu Abdullahi ibn Zaid al-Ansari, idan na tuna ruwayar wanda al-Imam Malik ya kawo, Imam al-Bukhari da wasu marwaita sun tabbatar da ruwayarsa. Lokacin da aka yi yaƙi, manzon Allah ya ce a cikin kuwaye ne zai zo min da labarin wannan balansari? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai wani a sahabbai sai ya tashi. Manzon Allah sallallahu alaihi sai ya ce to ka je ka zo min da labarin shi. Ya ce ya je ya same shi a kwance a cikin jini jina-jina. Da ya waigo sai ga sahabin, sai ya ce assalamu alaika, sai ya ce assalamu ala rasuli rasulillah. Da ya gaishe shi sai ya ce ina ma gaisuwa, annabi ne ya aiko ni. Ya ce ina gaida manzan manzan Allah. Ya ce annabi ya ce yanzu tambaye ka a wani hali kake ciki? Ya ce halin da nake ciki ga manzan Allah sara da suka da sassaka an mun guda 75. Ya ce amma ka ce wa manzan Allah halin farin ciki nake, don yanzu ina jin kamshin aljanna.
Amma akwai saƙon da nake so na ba mu ku sahabbai. Yace wallahi malakum indallahi uzrun in qutila rasulullahi wa wahidun minkum hayyan. Yace dukkanin sahabi, ko min girman sahabin, ko Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali, a ce manzon Allah na nan ya tafi kushewa ta hanyar wani su su rayu, yace wallahi dukkan in kun tafi wuta za ku tafi. Sharaɗi ɗaya ne, shine ku ba da rayuwanku kafin wani abu ya samu martaban manzon Allah. Wannan haka iyayen mu suka raine mu, a haka shehunan mu suka koyar da mu. Yau duk wani wanda zai nuna mana wani ba Annabi Muhammadu ba ya sha wuya, kuma wallahi ba zai iya ganar da mu ba. Gwamma ka samu jaki ka ce za ka ganar da shi hanyar da yanda ake zikiri, amma ka same mu ka ce za ka nuna mana wai yanda za a raina manzo Allah, ka nemi jaki ka koya mai wannan, zai fi maka sauƙi, zai fi gane maka littattafan da aka ɗaura masa. To wannan yasa muka ce za mu yi kira ga wa'innan baradan wanda ba dan nan masallaci ba ne sai in ce girman su ya kai ginin ya fashi, domin abin da suke ɗauke da shi na ƙarfin kuwa muhammadiyya, wanda madadi ne ilahi, wanda Allah yake faɗi wa kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ada'i rabbik wa ma kana ada'u rabbika mahdura. Ubangiji yayi wannan madadin ne da madadin Annabi Muhammadu. Abin da yake faruwa na ciki da waje duka su ji, na nesa da na kusa kowa ya ji. Mun barranta da maganan da ɗaya daga cikin tsagera Idris Dutsen Tanshi ya faɗa a cikin Bauchi na cewa baya neman taimakon manzan Allah. Mun barranta da wannan maganan, Allah ya sani, mala'iku su shaida, annabi ya sani, duniya ta shaida, mun barranta da wannan kalmar. Ba ma goyon bayan wannan kalmar. Dalili kuwa shine ba mu da wani wato hanya ko sababi ko igiya da muka riƙe zuwa ga Allah in ba Annabi Muhammadu ba. Domin mu mun san cewa babu wani abu ko da second na agogo ne ba zai motsa ba sai an samu da yarda da madadi na Annabi Muhammadu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innama ana alqasim wal khazin wallahu huwal mu'ti. Ni ne nake rabawa, ni ne nake ajiyewa, duk abu inna Allah ne a wajena yake, duk abu inna Allah ne, ni nake rabawa kuma shine mai bani. Gurungunduma na biyu da baku sani ba, ya kara magana na biyu, yana cewa shi ceton annabi, wai an tambaye shi to ai annabi sallama yana da ceto, wannan ceton ran kiyama taimako ne, sai ce bai so, wai baya so, wai ai ceton ran kiyama annabi ne zai je yana kirari yana kirari, wai sai Allah sai ce masa sal tukuda, roka a baka. Wai to ai tunda annabin roka zai yi Allah ya bashi, ai shi ma ba nashi ba ne. Nace shin Allah ya ce sal ka roka a basu ne ko ka roka a baka? Ka roka a baka ne ko ka roka a basu? Ashe cutar nan na annabi Muhammadu ne. To wannan nayi bayani ne domin mutane su san menene hadafin zaman mu a wannan wajen. Abin da ya ƙarfafa wannan zaman shine mun sani a abin da ya gabata shine a duk lokacin da wani yayi wargi, yayi zarmiya, ya kai ga janibin Annabi Muhammadu, to an san mu ba ma duba dan wani ƙungiya ne. Ayan nasu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahara jadda barayi. Abinda Maulana Mushi Ibrahim ya koya mana shine ku mutane ku bar dukkanin wani abu in sunan shi wasa, ku bi Annabi Muhammadu. Idan ko ba haka ba za ku ganni ni babu ni babu ku. Matukan za a ce babu annabi a tafiyar ku, mu ma babu mu babu ku. To wannan ya sa mu ba ma tambayan wai daga wani kabila kake ko daga wani ƙungiya kake in muka ji an ce kayi sofa ne ga janabin manzon Allah. Kun sani cewa ba manzon Allah ba, abin da ya shafi hadarin annabi idan aka taba sai an gani a fuskar shehunanmu. Shi yasa wasu wanda suka yi da'awan Tijjaniya, akwai wanda ya taba sukan Sayyidina Umaru, sai da muka karaɗe garin nan da sako har sai da Allah subhanahu wataala ya ba mu nasara a kansa. A sati guda. Akwai wanda ya taba janabin Sayyidina Rasulullahi, yayi da'awan cewa shi sufi ne, Sai da muka shekara shekara kusan 5 ba ma bacci, sai da muka ga Allah ya kai ƙarshen wannan al'amari. Kuma a matsayin cewa wannan fa ya ce shi sufi ne. Yau sai aka samu wanda shi ko ba sufin bane ba, kawai wani ne shaidanin gari mara asali mara tushe ya fito ya yi munanan kalamai ga janibin annabi. Tsoronsa muke ji sai mai shiru? Za ku ji tsoronsa he ku yi shiru? Wannan ya sa muka ce to ba ma tare da shi. An yi zama kamar yadda Sheikh Junaidu ya fara jawabi da dukkanin wasu ƙungiyoyi da kuka sani na garin nan, kuma suka tabbatar da cewa abin da yayin nan kuskure ne. An yi zama 4 ga wata, an yi zama 6 ga wata da dukkanin malaman da kuka sani na fannin Izala 1, Izala 2, Izala 3, Izala 4, Izala 5 har Izala 6, duk sun tabbatar da abin da ya kuskure. Amma kawai rana ɗaya sai ya dinga kira a ƙasa, ya dinga kira a ƙasa, kawai sai ana gobe za a yi zama, kawai sai suka fito suka dinga rubuta takarda, mu ba ma tare da wannan zama, duk wani zaman da za a yi ba ma tare da shi, duk wanda ya je ba Ahlus sunna bane. Hasali ma su'ul adabin nan da yayi shine tauhidi. Ya Allah ka tsine wannan tauhidin, Allah ka tsine mu tauhidin rage darajar manzon Allah, Allah ka tsine ma wanda yake da itikadin tauhidin rage darajar Annabi Muhammad. Yanzu akwai tauhidin da yafi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah? Wai tauhidi shine wai ka gaya wa manzon Allah magana wai a ce wai tauhidi? Saboda yahudanci. Yahudawa ne idan har talakansu ya yi laifi a hukunta shi, amma idan kana da yan uwa in kai laifi sai a mai da kai daki a yi tararrashin ka. Kawai sai muka ga takarda balo balo, babu kunya babu tsoron Allah, daga sakatare na Izala na reshen jihar Bauchi da sakatare na Izala na ina da lambobi da me da me, wai sun rubuto wa gwamnati lallai zaman nan su abin da suke gani magana ne wanda ya shafi istighasa da tawassuli da isti'ana, wanda wannan al'amarin ƙarya ne. Ba'da zalika ƙarya, summa zalika ƙarya ala ƙarya, wailul likulli affakin asim. Maƙaryata sun haɗu sun yi ƙarya kuma Allah zai lalata ƙaryansu. Wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Dalili ko shine abin da ya sa muka ce ƙarya ne. Maganan tawassuli shekara nawa aka yi a Bauchi, muna kai ruwa mu kai mari akan tawassuli a Bauchi. Mun taba ce wani yayi subul adabi wa manzon Allah kai? Maganan istigasa so nawa ne ana jayayya da malamai, an taba yi ma wani cewa wannan abin da ya rashin ladabi ne? Maganan tawassuli, istigasa, isti'ana dukka babu wani malami da ya zo da ita, akan tattauna ta ne a faifai na ilimi. Amma wannan kalmar cewa fa yayi, ya fara kiran wasu ya ce wane mushe ba ma neman taimakon shi, wane mushe ba ma neman taimakon shi, sai da ya kira kusan mutum 4 zuwa 5 sai ya shiru ya ce kai ko wane, sai kama sunan manzo Allah, shi ma baya neman taimakonsa. Akwai shari'ar da ta koya ka kira Musa su ka hada da manzon Allah? To wannan sai dai in shari'ar Izala. Domin da muna muku kallon cewa akwai wake-wake a cikin ku, yanzu duk mun gane duk gautan jace, dukkaninku alkufru milla wahida ce. Dama kafirci an ce zuciyar ɗaya ne, za ka gan su an rarrabu, an yi nan an yi can, amma an dawo kan asalin madakukiyar shegiyar duk da suke, kowa akan wannan tafiyar yake. Idan da muna tafiya muna jan linzami, to wallahi ku sani kun cire mana linzamin da kanku. In da muna tafiya da birki, yanzu mu ba mu san birki ba, domin an taɓa ma'aiki sai mun ga lokacin da muka dangana da bango. Wannan wanda ya taɓa manzo Allah, ko ku mika shi zuwa ga hukunci, ko da ku da shi hukuncin ku ɗaya, kullum hukuncin ku makiya Annabi Muhammad. Wannan abin kamar yadda wani ba zai yi da'awa da sunan mu mu kare shi ba, haka wani ba zai yi da'awa da sunan ku shi ma mu kare shi ba. Saka duk wanda ya taɓa annabi, ja yake ko baki, fari yake ko me ko kato ko kyamushashe kamar biri, dan adam ne ko kwankwami ne shi, mutum ne ko aljani ne shi, akan tudu yake ko akan dutse yake, to wannan sunan shi wanda ya ɓaci ma'aiki, kuma dole sai mun nemi haƙƙin manzon Allah a kansa. Sabila da haka wannan takarda da suka yi wai abun kunya sai muka ga an rubuta, eh mun yadda wannan maganganun da ya yi Akwai lafazi ne wanda aka yi shi wanda bai kamata ba, amma abin da ya kamata, tunda ya yi magana ne wanda bai dace ba da lafazi wa manzo Allah, a kira shi a masa nasiha. Jama'a, in an coki ma'aiki dama nasiha ake yi. Duk duniya akwai littafin da aka ce wai ka soki martaba manzo Allah amma a kira ka ma nasiha? A kira sa masa nasiha, ma'ana suna so gwamnati ta kira shi, ta rarrashe shi, ta bashi kuɗi, shine kawai. Akwai nasihar da suke nufi. Yanzu gwamna ce zai kira kai ma nasiha, me ake nufi da nasiha? Kawai gwamna ka zo ka yi mu'amala da shi. To muna gaya muku, Allah ya sa gwamnatin jihar Bauchi dama ba ta tare da shi. Ƙaryata shi da Allah ya yi ne ma ya dawo da gwamnatin jihar Bauchi. Domin ya fito ya ce shi kaza ne, shi waliyi ne, duk wanda ya taba shi mutuwa yake yi. Shi ya kashe wani, har sarakunan Bauchi ya ce akwai wanda shi ya kashe, shi ne dalilin mutuwarsu. Amma an kau da kai. Sai ya ce to zai nuna karama, gwamnatin jihar Bauchi ba za ta dawo ba. Sai Allah ya ce to kai kaskantacce ne, la'ananne ne, gwamnatin Bauchi dawo. Kuma sai ta dawo. Ashe Allah ba abun wasa bane. To tun anan Allah ya fara karyata shi. Babban yanzu abin da muke tsammani tun lokacin da muka ga wannan kiran ƙungiya 1, ƙungiya to sun ce ba zai yi ba. A nan sai muka gane dama abu na farko, tun ran da ya sa hannu a takardar, wala muka san cewa wasan kwaikwayo ne, wasan kwaikwayo ne, ba zai iya ba. Domin daga wannan ranan zuwa yau in ka kalli fuskarsa ta mummoje, fuskarsa ba nama, amma yanzu ba nama bane, sai ka ce ba fata, ka ce kashi ne kawai kwarangwal, saboda damuwa, damuwa. Wayin da duka ya tsine musu suka tsine masa, wanda ya ce baya neman taimakon shugaban halitta, wai sai gashi na neman taimakon wa'inda a wajensa tsinannu ne. Yau a garin Bauchi an samu wa'inda 'yan daba ne, wasu tun daga Kebbi.